الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما كان هذا القرآن أن يفترى من دون الله ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين. أم يقولون افتريه، قل فاتوا بسورة مثله ودعوا من استطعتم من دون الله إن كنتم صادقين. بل كذبوا بما لم يحيطوا بعلمه ولما يأتهم تاويله. كذلك كذب الذين من قبلهم، فانظر كيف كان عاقبة الظالمين. ومنهم من يؤمن به ومنهم من لا يؤمن به، وربك أعلم بالمفسدين. وإن كذبوك فقل لي عملي ولكم عملكم، أنتم بريئون مما أعمل وأنا بريء مما تعملون. ومنهم من يستمعون إليك ومنهم من يستمع إليك ومنهم من يستمعون إليك. أفأنت تسمع الصم ولو كانوا لا يعقلون. ومنهم من ينظر إليك. أفأنت تهدي العمي ولو كانوا لا يبصرون.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da wannan yammaci na Talata 4 ga watan Ramadan a shekara ta 1443 hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 5 ga watan 4 a shekara ta 2022 miladiya. A wannan masallaci mai albarka na Al-Khulafa Rashidun wanda yake unguwar Agege a cikin jihar Lagos, inda muke gudanar da tafsirin Alƙur'ani mai girma cikin wannan wata mai alfarma na Ramadan. Ba a manta ba, a karatun mu na jiya mun tike da ƙarshen aya ta 36 a cikin wannan sura mai albarka, Suratu Yunus. Haka yau za mu tashi farkon aya ta 37, kuma wannan shine darasinmu na 26 a cikin sura. Za mu tashi faɗin Allah madaukakin sarki: wa ma kana hadha alquran.
وما كان هذا القرآن أن يفترى من دون الله ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين.
Allah ya ce wa ma kana hadha alquran, ba zai ce wannan alquran ayyuka kirkirar akai ba, min dunillahi, babu hannun Allah a cikinsa, ba zai yi ba. Domin kafirai sun yi da'awar cewa Qur'ani ba daga wajen Allah ba ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ya kirkire shi da kansa. Ko dai su ce wani ne ya koya masa, ko su ce maganganu ne irin na bokanci, ko su ce a'a maganganu ne irin na mawaƙa, ko dai wani abu makamancin haka. Kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya ba mu labari, wa qalu asatirul awwalin.
وقالوا أساطير الأولين اكتتبها فهي تملى عليه بكرة وأصيلا.
Wa qalu, suna cewa asatirul awwalin, Qur'ani tatsuniyoyin mutanen farko, ma'ana irin labaran nan na al'ummomin da suka wuce. Iktatabaha, manzo Allah ya je ya tattara ya rubuta daga wancan zuwa wancan, daga can zuwa can. Irin labaran da ake cewa kunne ya ji daga kaka, labarai na mutanen da, labarai na tarihi da tarihihi. Da aka suka ce waɗannan ire-iren su ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tattara, irin labarin Alfu Laila wa Laila, irin labarin Malikus Saif, irin labarin ga sunan dai na tarihi da aka taɓa yi a baya, waɗansu na gaskiya, waɗansu ƙirƙirar labarai. Da haka suka ce Qur'ani ma irin haka ne, Nobel ne kamar sauran Nobels. An gane ko? Da haka annabi ya bi ya rubuta, ya karanta na wancan, ya karanta na wancan, ya karanta na wancan, shi kuma a ƙarshe ya zo ya yi nasa. Fa hiya tumla alaihi bukratan wa asila. Da haka Qur'ani ana masa shiftarsa safiya da maraice, ana gaya masa, shi kuma yana rubutawa. Ba Allah shi ne yake kayansa da kansa.
ولقد نعلم أنهم يقولون إنما يعلمه بشر لسان الذي يلحدون إليه أعجمي وهذا لسان عربي مبين.
Allah ya ce wa laqad na'lamu, haqiqa muna sanar da cewa annahum yaquluna, cewa su kafirai suna cewa inna ma yu'allimuhu bashar, mutum ne ya koyar da annabi Qur'ani ko ya koyar da shi yadda zai rubuta Qur'ani, ba Allah ne ya saukar ba. Sai Allah ya ce lisanul ladhi yulhiduna ilai, wanda suke karkatar da Qur'ani zuwa gare shi a ajamiyyun, babawa ne, ba ma balaraban asali ba. Wa hadha lisanun arabiyyun mubin, shi Qur'ani yaren larabci ne gangariya. Ya za a yi wanda bai iya yare ba kuma ya koyar da gangari yare? Kaga ba zai yi ba. Sannan a wata ayar Allah ya ce wa ma huwa biqauli sha'ir.
وما هو بقول شاعر قليلا ما تؤمنون ولا بقول كاهن قليلا ما تذكرون.
Ma ba maganar mawaƙi ba ne, domin cikin kafirai akwai wanda suka ce Qur'ani waƙa ne, annabin mawaƙi. Sai Allah ya ce a'a, Qur'ani ya fi ƙarfin maganar mawaƙi, manzo Allah kuma ba mawaƙi ba ne, Qur'ani ba waƙa ba ne. Wala bi qawli kahin, kuma ba maganganu ne na surkulle irin na bokaye ba, domin akwai waɗanda suka ce annabi boka ne, wal iyazu billah, Qur'ani kuma irin surutan nan ne na bokaye, surkulle da shirbuci. Haka Allah ya ce Qur'ani ba haka ba ne. Qalilan ma tu'minuna qalilan ma tadhakkarun, kaɗan ne daga ciki suka yadda wannan, kuma kaɗan ne waɗanda hankalinsu yake hakaito musu su gane wannan. Da haka dai shi Qur'ani ba ƙirƙirarren labari ba ne, ba kuma zai yiwu a ce magana irin wannan mai fasaha gata da tsawo amma babu tuka da warwara a cikinta, maganar da take ba da labarin abin da ya faru jiya da wanda yake faruwa a yau da wanda zai faru a gobe kuma ya zama daidai, a ce babu hannun Allah a cikin wannan. Hankalin ɗan adam bai isa ya tsara irin wannan maganar ba. Ya faɗi abin da ya faru jiya kuma a samu daidai, wanda yake faruwa a yau kuma a samu daidai, wanda zai faru gobe kan ya faru kuma a samu daidai. Ya ba da wannan Allah ne. Ba shi ba ce wani ya iya kirkirarsa ba ko ma bayan Allah subhanahu wa ta'ala. Kalmar wa ma kana al-Qur'anu an yuftara min dunillah, yuftara da an yuftara da ya zo bayan tafi ta'wilil masdar da yake yaran larabci, ya san a ka'idar larabci idan ta zo li mudari'i ya zo ta, ana iya cire an din da shi fi'ili mudari'in sai a kawo masdar, cewa fi ta'wilil masdar ko su ce an masdariya. Yadda zancen yake shine wa ma kana hadha alqur'anu ibtira'an, wannan qur'ani ba kagaggen zance ba ne ba. Da aka cire an cire fi'ilin yuftara, an kawo ibtira'an da shine masdarin kalmar. To haka waɗansu malamai suka ce kamar yadda a larabci zaka iya cewa yuhibbu fulanun yarkab, Bi ma'ana yuhibbu shi Qur'ani tasdiqan alladhi bayna yadayhi, yana gaskata abin da ya gabace shi ne na sauran littattafai da kuma annabawa. Qur'ani ya faɗi labarin At-Taura kuma ya ce gaskiya ce. Ya faɗi labarin Annabi Musa kuma ya ce gaskiya kuma ya gaskata su. Ya faɗi labarin Annabi Dawud da littafin sa na Zabura ya gaskata. Ya faɗi labarin Annabi Ibrahim da sauran annabawa duk da littattafansu kuma ya ce gaskiya ne. Abinda wannan yake nufi, Qur'ani bai zo don ya mutane, Qur'ani bai zo wanda da ba a san shi ba. Qur'ani bai zo don ya soke annabtar annabawan da suka shuɗe ba, ya tabbatar da wani abu na daban ba. Hatta littattafan annabawan da suka gabata Qur'ani kuma ya tabbatar. Allah ya ce alif lam mim Allah la ilaha illa huwa.
ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم. نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان.
Bayan Allah ya ce alif lam mim sai Allah la ilaha illa huwa, Allah shine abin bautar da babu abin bauta da gaskiya da cancanta sai Alhayyu rayayye, alqayyumu mai tsayuwa da kansa ba tare da ya jingina da kowa ba. Nazzala alayka alkitaba, shi ya saukar da littafi a gare ka bil haqq da gaskiya, musaddiqan lima bayna yadayhi, littafin wa anzala at-taurata wal injila, Allah shi ya saukar da at-taura kuma ya saukar da Linjila min qablu gabanin saukar alqur'ani, hudan lin-nasi dan ya zama shiriya ga mutane. Wa anzala al-furqan, kuma dai Allah shi ya saukar da al-furqan, ko kace at-taura ko kace alqur'ani, duk sunayen su ne al-furqan. To kaga wannan yana nuna qur'ani ya zo ne dan ya ƙarfafa annabawan da suka gabace shi, dan ya karfafi littattafan da suka gabace shi, dan ya tabbatar da annabtarsu kuma ya gaskata manzancin su. Da kamata ya ma'abuta littattafan da suka wuce su riga ma kowa imani da Qur'ani. Wanda ya ce ya yarda da Annabi Musa bai kamata kuma ya ce bai yarda da Qur'ani ba, bai yarda da Annabi Muhammad ba. Domin ai Qur'ani da Annabi Muhammad ba su ƙaryata Annabi Musa ba. Wanda ya ce ya yarda da Annabi Isa shi yafi kamata ya fara imani da Qur'ani, domin Qur'ani ya faɗi labarin Annabi Isa kuma ya gasgata shi, ya faɗi labarin Linjila kuma ya gasgata ta. Amma da yake son zuciya ne sai suka ɗauki wani ɓangare na wahayin Allah suka yarda da shi, suka ƙi yarda da sauran. Shi yasa mu a musulunci baka zamowa musulmi sai ka yarda da duk annabawan da suka shuɗe, kuma sai ka yarda da dukkanin littattafan da suka shuɗe. Da zaka zo ka ce ka yarda da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam amma baka yarda da Isa ba, ko baka yarda da Musa ba, ko Nuhu ba, ko Ibrahim ba, ko baka yarda da Attaura ko Linjila ko Zabura ba, ko da ka yarda da Qur'ani kai ko da ka haddace ta, a musulunci sunanka kafiri. Kaga kenan wani addini ne na zaman lafiya, wani addini ne na haɗa kan mutane, wani addini ne na tashin hankali da raba kan al'umma, musulunci ko kuma sauran addinai? Sauran addinai na waɗanda ba su yarda da addinin musulunci ba. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo mana da alqur'ani kuma ya umarce mu da mu imani da littattafan da suka gabace shi. Ya zo mana da labarin annabawa kuma ya umarce mu da mu gaskata su kamar yadda Qur'ani ya faɗa. Da haka walakin sai dai shi Qur'ani ba kirkirallen littafi ba ne, a'a tasdiqan ladhi bayna yadayhi, mai gaskata abubuwan da suka gabace shi ne na littattafai da manzanni. Wa tafsilal kitabi, kuma shi bayani ne dalla dalla, ko littafi ne mai kunshe da bayani dalla dalla, la raiba fihi min rabbil alamin, wanda babu kokonto a cikin sa, saukakke ne shi daga ubangijin talikai. Da haka duk abin da ke cikin alqur'ani zance ne wanda yake a fayyace a fili. Wa kullu shay'in fassalnahu tafsila innahu laqawlun fasl. Qur'ani littafi ne dalla dalla filla filla. Shi yasa malamai suka ce duk lokacin da ake karanta alqur'ani baka ganewa to ɗayan biyu ne, ko dai matsalar a kanka ne kai wanda ake wa bayanin baka da fahimta, to sai ka roki Allah ya baka fahimta, ko kuma lokacin da ake karantarwa hankalinka yana wani waje, To ya kamata lokacin da za a karanta maka Qur'ani ya zama hankalinka yana tattare da kai. Ko kuma matsalar gashi mai karatun ne bai iya ba, to kaga wannan matsalar tasa ce. Amma in ba haka ba, to shi littafi ne wanda yake filla filla, dalla dalla, wa ma huwa bil hazal, babu zaurance a cikin Qur'ani, babu wata murɗaɗɗiyar ma'ana da za a kasa ganewa. Da haka shine wa tafsilal kitab, littafi ne fayyacacce, dalla dalla, filla filla. An gane ko? Min rabbil alamin, kuma daga ubangijin talikai, la raiba fihi, wanda babu kokonto a cikin sa. Sai Allah ya ce
Am yaquluna iftari qul fatu bi suratin mithlihi wad'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin.
Am yaqulu naftara, lalle ku suna cewa Qur'ani kirkirar sa akai, tare da cewa Allah ya ce ba zai yi a kirkire shi ba, amma su kuma sun kafe sun ce Qur'ani kirkirar sa akai. Su suwa? Malamai suka ce kafiran Makka, domin ita wannan aya tana cikin suratu Yunus ce, suratu Yunus kuma makkiya ce. Da haka kafiran Makka su suka fara jifan Qur'ani da cewa kirkirarren littafi ne. Waɗansu malaman suka ce a'a, har mutanen Madina ma sun faɗi haka, domin irin wannan ayar makamanciyarta ta zo a cikin sura madaniya. To amma dai farkon inda aka fara yaɗa wannan propaganda daga Makka ne. Da haka Ubangiji ya ce lallai suna cewa Qur'ani ƙirƙirarsa aka yi. To sai Allah subhanahu wataala ya ce kul, ka ce da su, fa'atu bi suratin mithlihi. To idan annabi shi kadai ya ƙirƙiri Qur'ani mai sura 114 a matsayinsa na mutum ɗaya, to ku ku tattaru baki ɗayan ku ku zo da sura ƙwaya ɗaya mislihi, irin ta Qur'ani. Irin abin nan da ake cewa sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. In shi kaɗai ya iya ƙirƙirar surori 114, to me zai hana ku duka ku kuma ku haɗu ku ƙirƙiri ƙwaya ɗaya? In kuka iya yin haka, to ya nuna cewa ɗan adam na iya ƙirƙirar Ƙur'ani. To amma idan kuka gaza kuka kasa, to ku tabbatar da cewa ɗan adam ba zai iya ƙirƙirar Ƙur'ani ba, domin duk wani ɗan adam mai ji da fasaha bai kai ya mutanen Makka ba, musamman fasaha ta yaren Larabci a wannan lokaci. Duk wani ɗan adam mai son ya ga ya ƙalubalanci Alƙur'ani saboda tsabar ƙiyayyarsa da Ƙur'ani ba zai kai ya mutanen Makka ba, musamman a wannan lokaci da Annabi yake ƙalubalantar su da Ƙur'ani. To amma duk da haka, da fasahar tasu, da zafin ƙiyayyar tasu, da son su ƙalubalanci Alƙur'ani, amma suka kasa. Bal ma malamai suka ce ita wannan aya ta cikin suratu Yunus sassauci ne, domin makamanciyar ta cikin suratu Hud ta akai su zo da 10. Am yaqulu naftara.
Am yaqulu naftari qul fatu bi ashari suwarin mithlihi muftariyat wad'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin.
Fa in lam
فإن لم يستجيبوا لكم فاعلموا أنما أنزل بعلم الله وأن لا إله إلا هو فهل أنتم مسلمون.
Allah ya ce am yaqulu naftara, lalle sun ce Qur'ani annabi ne ya kirkire shi. Qul, to kace da su, fa'atu bi ashari suwarin mislihi muftariyat. To ku kuma ku zo da surori guda 10 man irin na Qur'ani kirkirarru. To sai Allah ya ce fa in lam yastajibu lakum wa da'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin. Kuma ku kira duk wanda za ku iya kira a matsayin shaida koma bayan Allah inda gaske kuke. Sai Allah ya ce fa in lam yastajibu lakum, in suka kasa amsa muku wannan ƙalubale na su zo da surori 10 irin na Qur'ani, duk da sun ce annabi ya zo da 114 shi kadai, amma su duka sun kasa zuwa da 10. In sun kasa, fa'alamu, to ku sauran mutane ku sani, annama unzila bi ilmi llahi, shi Qur'ani littafi ne saukakke da ilimin Allah, ma'ana Allah ne ya saukar da shi. Wa alla ilaha illa huwa, kuma shi Allah babu abin bauta da gaskiya da cancanta in ba shi ba. Duk abin da ya ba wanda ya isa ya iya yi, saboda shi din ba kamar kowa ba ne ba. Fa hal antum muslimun, shin ba za ku miƙa wuya ba ku mutanen Makka ku yadda da cewa Qur'ani littafi ne na Allah ba na mutum ba? To da suka kasa kawo sura 10, shine sai Allah ya sassauta musu, sai aka dawo a nan a suratu Yunus sai aka ce to su kawo ɗaya ma. Ɗayan nan fa ko mun gajartarta, domin a Qur'ani akwai surori masu tsawo, akwai matsakaita, akwai gajajjeru.
Kai akwai ma ƴan gujil-gujil masu su ayoyi guda uku uku, irin wal asri innal insana lafi khusrin illa allazina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr, irin su inna a'tayna kal kautsar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar, irin su idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Akwai kuma dogaye irin suratul baqara, irin ali Imrana, irin nisa'i, irin ma'ida. To kowace suka canka suka ɗauka suka ce za su kawo irin ta ɗin, Allah ya yarda. To amma duk da haka sun kasa, sun kasa kawo gajeriya, sun kasa kawo matsakaiciya, ballantana kuma su kawo doguwa. To kasa wasu wannan amsa ce kan wannan ƙalubale da aka yi musu, kuma ƙaryata kansu da kansu ne. Domin in dai ba su iya ba, to ko shakka babu ya nuna cewa mutum ba zai iya ba. Domin duk wanda yake jin haushin Qur'ani a yau bai kai kafiran Makka ba a wancan lokacin. Duk wani wanda yake takama da gogewa da ƙwarewa ta fuskar lankwasa yaren Larabci a yau bai kai kafiran Makka ba a wancan lokacin. To amma duk da wannan sun kasa. To kaga wannan yake nuna maka cewa ba wanda zai iya, domin ana gaba ne, abubuwa suna canjawa, suna raguwa, suna yin sanyi. Da haka shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce kai bari ku jima, ba za ku iya ba. In ba ku iya ba a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, to har ƙasa ta nade ba za ku iya ba, domin damar da aka ba ku din daɗa tafiya take yi, ikon da kuke da shi din daɗa ƙwace muku yake yi. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina.
وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فاتوا بسورة من مثله ودعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين. فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين.
Allah ya ce wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina, in kun kasance cikin kokonto dangane da abin da muka saukar wa bawanmu, kokwanton cewa ba daga Allah ba ne, shine ya kirkira, to fa atu bi suratin mislihi, ku zo da sura irin ta Qur'ani, min mislihi, irin kwatankwacin ta Alqur'ani, wad'u man shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin, kuma ku kirawo shaidunku da za su zame muku shaida akan gashi kun yi, in kuntum sadiqina, in kun kasance masu gaskiya kan cewa annabi shi ya kirkira shi kadai. To ku ku haɗu ku da yawa ku kirkiro, kuma ku kawo shaidu wanda za su yi alƙalanci, a gwada nakun da nasa, a gani nakun yayi irin nasa. Sai Allah ya ce fa in lam taf'alu, in ba ku yi ba a yau, walan taf'alu, to har a nade ƙasa ba za ku iya ba. Fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijara, kuma ku kiyayi wutar da makamashinta shine mutane da duwatsu. Uiddat lil kafirin, wacce an tattale ta da kafirai irin kuma su musun Qur'ani cewa daga Allah yake. Malamai suka ce wannan aya da muka karanta wa in kuntum fi raibin a cikin suratul baqara take, suratul baqara kuma madaniya ce. Shi yasa waɗansu malaman suka ce cewa Qur'ani kirkirarren littafi ne ba iya mutanen Makka ne kadai suka faɗa ba, sai dai su suka fara. Amma a Madina ma an samu wasu kafiran da suka faɗa. Shi yasa amsar Allah ya ba da ita a sura madaniya kuma ya bayar a sura Makkiya. A sura Makkiya amsa ga 'yan Makka, a sura madaniya amsa ga 'yan Madina. To sannan a ƙarshe Allah madaukakin sarki ya ɗauraya ta bai ɗaya, ba wai mutum ba ko aljan bai isa ba duk shedancin sa ya iya ƙirƙirar sura ɗaya irin ta Alƙur'ani. Domin wani lokaci idan abu ya gagari mutum to yakan nemi taimako da aljani ta hanyar tsafi. To Allah ya ba da wannan damar, in ƙirƙirar Ƙur'ani ta gagari mutane to su ma nemi taimako da aljanu su gani su haɗa gwiwa in za su iya. Shine a ayar suratul Isra.
قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا.
Allah ya ce kul ka ce da su la inijtama'atil insu wal jin, idan da mutane da aljanu za su haɗu, su haɗa gwiwa, su haɗa ƙarfi da ƙarfe, su yi exchanging idea, wannan ya kawo wannan ya kawo, ala an ya'tu bi misli hadha alquran, dan su zo da kwatankwacin wannan alqur'ani, la ya'tuna bimithlihi, wallahi ba za su iya ba. Walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira, ko da shashin su zai taimaka wa shashi. Da haka dai gazawar mutane akan su kawo alqur'ani tun da har yanzu, da gazawar aljanu akan su kwaikwayi alqur'ani tun da har yanzu, gazawar mutanen Makka da mutanen Madina ta tabbatar da cewa Qur'ani littafin Allah ne. Ba wani dan adam da zai iya kwaikwayarsa. Da haka shi Qur'ani littafi ne na mu'jiza, ba a iya kwaikwayarsa. Ba ka iya shirya zance irin na Alqur'ani kuma ya ba da zaki da ɗanɗano makamancin na Alqur'ani, ya ba da fasaha irin ta Alqur'ani, ya tabbatar da labarai na gaskiya irin na Alqur'ani, ya tabbatar da hukunce-hukunce na adalci irin na Alqur'ani, yayi tsawo irin na Alqur'ani kuma bai warware junansa ba. Dan adam yayi littafi makamancin Alqur'ani, to sai ka samu dan adantaka ta bayyana a ciki. Wani labarin da zai faɗa sai ya zo shi da kansa ya ƙaryata kansa, ya ce a na gano ashe kaza ba haka ba ne, kuskure ne, tuntuban alƙalami ne. Ko ya ce a lokacin da aka gaya min ko nake rubutawa bacci nake ji, yanzu a gafarce ni na watsake. Ko a ce lokacin ina jin yunwa ko na matsi ina shirin shiga ban ɗaki makewayi. To amma Qur'ani tun daga Fatiha zuwa Nasi littafi ne babu tufka babu warwara a cikin sa. Ga tsohon labari kuma ga gaskiyar labarin, ga caccanja salo wajen bayar da labari, amma duk saƙon da labarin yake ɗauke da shi ɗaya ne. Sai dai ai ta fitar maka da hikimomi, nan ai amfani da kalma kaza, can ai amfani da kalma kaza dan a ƙara maka tattalin arziki na kalmomi. Amma dai in ka tsaya tsam sai kaga abin da ake so a isar maka na sako guda ɗaya ne. To da haka wannan yana daga cikin fasaha ta Alƙur'ani, kuma abin da ke daɗa gasgatawa da tabbatarwa da cewa shi littafi ne daga Allah. Shi yasa Allah ya ce afala yatadabbaruna alquran,
أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا.
Allah ya ce afala yatadabbaruna alquran, yanzu mutane ba za su lura da Qur'anin nan ba? Abin nufi ya kamata ku lura da Qur'anin nan. Walau kana min indi ghairillah, da a ce daga wajen wani Allah yake, lawajadu fi ikhtilafan kathira, da an yi ta samun tufka da warwara mai yawa a cikin sa, da an yi ta samun ƙaryata kai da yawa a cikin sa, da an yi ta samun gyare-gyare da yawa a cikin sa. To amma Qur'ani babu tufka da warwara ko ɗaya a cikin sa, babu gyara ko ɗaya a cikin sa, babu kuskure ko ɗaya a cikin sa, babu ƙaryata kai ta fuskar labari ko ɗaya a cikin sa, babu rashin adalci dangane da hukunce-hukunce ko ɗaya a cikin sa. Da haka wannan yana tabbatar da cewa Qur'ani littafin Allah ne. Ubangiji madaukakin sarki ya ce wad'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin. Da haka in kuna ganin za ku iya kalubalantar Qur'ani tunda kun ce mutum ne yayi, to kuma ku taru a matsayin ku na mutane ku yi ko daidai da sura ɗaya ne, kuma ku kirawo duk wanda za ku iya kirawowa min dunillahi koma bayan Allah in kuntum sadiqina, in dai da gaske kuke kan cewa Qur'anin nan mutum ne yayi shi ba Allah ne ya saukar da shi ba. Sai Allah ya ce me?
بل كذبوا بما لم يحيطوا بعلمه ولما يأتهم تاويله كذلك كذب الذين من قبلهم فانظر كيف كان عاقبة الظالمين.
Allah ya ce bal ƙyale wannan magana ta cewa Qur'ani kirkirarsa akai ba haka ba ne ba, domin hujjoji da dalilai duk sun bayyana ta tabbata cewa Qur'anin ba kirkirarsa akai ba, Allah ne ya saukar da shi. To amma menene ya samu waɗannan mutane suke jifan Qur'ani da wannan mugunyar magana ta cewa kirkirarren littafi ne kuma mutum ne ya kirkira? Sai Allah ya ce kazzabu bima lam yuhitu bi ilmihi, sun ƙaryata abin da ba su riga sun sani ba ne. To a ɗabi'a ta ɗan adam duk abin da bai sani ba yana yin saurin ƙaryatawa, yana yin saurin adawa da abin, a madadin ya saurara ya fahimta ya gano ya sani. In ya so in akwai gyara sai ya gyara, in akwai ƙalubale sai ya ƙalubale. To amma ɗabi'a ta ɗan adam, ordinary ɗan adam, shine da an ce masa kaza in bai sani ba sai ya ce ƙarya ne. Wannan kuma ɗabi'a ce mummuna, ɗabi'a ce ta kafirai. Shi musulmi kullum in abin da bai sani ba ya zo masa ƙoƙari yake ya sani, in yana da tambaya yayi, in bai gane ba ya nemi a fahimtar da shi. Amma ba kawai da an ce kaza ne dan baka sani ba ka ce ƙarya ne, wannan ba daidai ba ne ba.
Shi yasa Larabawa suna da karin magana suka ce al-insanu aduwwu ma jahila. Dan adam yakan yi adawa da abin da bai sani ba. To wannan ɗabi'a ce ta kafirai. Da Qur'ani ya zo musu ba su san shi ba, ba su fahimce shi ba, ba su tsaya sun nemi a sanar da su ba, kawai sai suka ce ƙarya ne. Kazzabu bima lam yuhitu bi ilmihi, sun ƙaryata abin da tuni ba su riga sun kewaye da saninsa ba. Walamma ya'tihim ta'wiluhu, kuma tukuna haƙiƙanin abin da ake gaya musu ma na Qur'anin bai riga ya bayyana ba. Domin ana gaya musu cewa akwai wuta, ba su jira lokacin da aka ce wutar tana nan su ga bata zo ba, ballantana su ƙaryata, kawai sai suka ce ƙarya ne. An ce da su akwai aljanna, ba su jira an je lahirar ba tukuna, ba su ga aljanna ba, ballantana su ce ƙarya ne, kawai sai suka ce ƙarya ne. An ce da su akwai tashin alkiyama, ba su jira lokacin yayi ba sun ga ba ai ba, sannan su ce ƙarya ne, kawai tun a farko suka ce ƙarya ne. Ya kamata in aka ce da kai jibi abu kaza zai faru, bayan zai kamata ka ce ƙarya ba ne ba, sai ka jira sai jibin ta yi, in bai faru ba sannan sai ka ce me ƙarya ne, amma ƙarya. Amma lokacin abu bai yi ba kuma menene na ƙaryatawa? In ka ƙaryata a yau sai kuma jibin sai abin ya faru, yanzu waye maƙaryaci? Kai ne. Ba abin da aka gaya maka ne ƙaryar ba, kai ne yanzu maƙaryaci, ka ƙaryata abin da baka sani ba. Da haka ka'ida ta rayuwa, ka'ida ta addini, ka'ida ta hankali lafiyayye ba shine saurin ƙaryata labarai ba. Jira ka gani abin da ya tabbata na gaskiya ka gasgata, wanda bai tabbata ba to wannan shine kake da damar ka ƙaryata. Da haka Allah ya ce ba su riga ba sun jira labaran da Qur'anin ya gaya musu, lokacin yayi sun ga ba su tabbata ba, ballantana su ƙaryata, kawai ana gaya musu sai suka ce ƙarya ne. Sai Allah ya ce kazalika kazzaba allazina min qablihim, irin wannan salo na ƙaryatawa ne kafiran da suka gabace su suka ɗauka. In an gaya musu abu ba sa jira su ga ya faru, kawai sai su ce ƙarya ne. Ubangiji ya ce fanzur kaifa kana aqibatu zalimin, jira ka ga yadda ƙarshen kuma azzalumai zai kasance. Duk wanda aka ce masa Allah zai yi kaza bai jira lokacin yayi ba sai ya ce ƙarya ne, to ya zama azzalimi, ya zama kafiri. Wal kafiruna humuz zalimun. To yanzu ƙarshen sa shine wutar jahannama Allah zai sa shi. Wailun yawma idhil lil mukazzibin allazina yukazzibuna bi yawmiddin wama yukazzibu bihi illa kullu mu'tadin athim idza tutla alaihi ayatuna qala asatirul awwalin. Ubangiji ya ce ba ne azaba ta tabbata yawma izin a wannan rana ta alkiyama lil mukazzibina, ga wanda suka ƙaryata cewa ba za a yi ta ba. Allazina yukazzibuna bi yawmiddin, waɗanda suka ƙaryata faruwar tashin alkiyama alhalin lokacin tukuna bai ba. Wama yukazzibu bihi, babu mai ƙaryatawa da cewa za a yi alkiyama illa kullu mu'tadin athim, sai dukkan dan ta'adda mai saban Ubangiji. Idza tutla alaihi ayatuna, wanda in an karanta masa ayoyin Allah a madadin ya jira ya ga faruwar abin, qala asatirul awwalin, sai ya ce ai tatsuniyoyin mutanen farko ne. Sai Allah ya ce mai
ومنهم من يؤمن به ومنهم من لا يؤمن به وربك أعلم بالمفسدين.
Allah ya ce wa minhum, daga cikin su may yu'minu bihi, akwai wanda a nan gaba za su ba da gaskiya da abin, duk da yanzu sun karyata. Da haka Allah subhanahu wataala bisa ga tsarin sa na adalci baya wa mutane kuɗin goro. Cikin mutanen Makka akwai wanda da farkon al'amari sun ƙaryata Qur'ani, sun ƙaryata Annabi, sun ce Qur'ani ƙirƙirarren zance ne daga wajen wani ba Allah ba. To amma a ilimin Allah ya san irin waɗannan mutanen a cikin su akwai wanda daga baya za su fahimta, daga baya za su shiryu, daga baya za su miƙa wuya. To shine Allah subhanahu wataala a nan yake fayyace magana. Wa minhum, daga cikin su duk da a yau sun yi wa Qur'ani taron dangi, sun ce ƙarya ne, ƙirƙirarren zance ne, man yu'minu bihi, akwai wanda nan gaba zai zo ya imani. Ma'ana zai zo da kansa ya ƙaryata kansa da kansa, ya ce na gano lalle wannan littafi ba ƙirƙirarren littafi ba ne, lalle wannan annabi mai gaskiya ne, lalle Allah shi ya saukar da Qur'ani. To minhum a nan wasu malamai suka ce mutanen Makka ake nufi, domin su suka fara da'awar Qur'ani ƙirƙirarren zance ne. Daka wa minhum, daga cikin mutanen Makka, man yu'minu bihi, akwai wanda zai yi imani da Qur'ani a nan gaba, a ilimin Allah ya san da haka. Irin su Khalid ibn al-Walid wanda ba su yi imani a matakin farko ba, irin su Abu Sufyan, Sakhr ibn Harbin bai musulunta a matakin farko ba, irin su Amr dan As, waɗanda wasunsu sai bayan an yi yaƙin Badar, sai bayan ma an yi fatuwa Makka sannan suka zo suka musulunta. Amma a farko da su annabi ya ta gwagwarmaya tsawon shekara 13 zamansa a Makka. Da haka daga baya sun zo sun musulunta, daga baya Allah subhanahu wataala ya shiryar da su.
A da su ne suka yi ta adawa da Qur'ani, su ne suka yi ta adawa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su suka yi ta neman rayuwarsa. Amma daga baya kuma Allah subhanahu wataala ya shiryar da su, su suka zo suna bawa Qur'anin kariya, su suka zo suna gazgata annabin, su suka zo suna ɗauki ba daɗi da waɗanda suke ƙaryatawa daga baya. Waɗansu malaman suka ce a'a, wa minhum ɗin nan ana nufin Ahlul kitabi, daga cikin Yahudawa, man yu'minu bihi, akwai wanda zai yi imani da Qur'ani a nan gaba. Duk da su ma a matakin farko ba su yadda ba, sun ƙaryata, sun yi musu. To amma daga bayan su waɗansu sun zo sun musulunta, waɗansu sun zo sun ba da gaskiya, irin su Abdullahi ibn Salam, irin su Ka'abul Ahbar, duk ire-iren waɗannan Yahudawan da daga baya Allah ya rinka shiryar su, to su ne wa minhum man yu'minu bihi. Waɗansu malaman tafsiri suka ce a'a, wa minhum ɗin nan ta ƙunshi Yahudawa, ta ƙunshi kafiran Makka, ta ma ƙunshi kowa cikin mutane wanda a da bai yi imani ba, daga baya kuma Allah ya nufe shi da imanin. Da haka zai iya yiwa a farkon al'amari baka gane ba, kuma daga baya sai ka zo ka gane. Zai iya yiwa a farkon musulunci baka musulunta ba, daga baya kuma sai ka zo ka musulunta. Zai iya yiwa a farkon al'amari kai dan bid'a ne, ɗariƙa daga cikin ɗariƙun sufaye kake bi, amma ta hanyar wa'azi da kira sai kuma daga baya ka zo ka fahimci sunna. Wannan shine ka'ida ta Ubangiji subhanahu wataala. Kowa da lokacin da Allah ya kaddara masa shiriyarsa. Shi yasa masu wa'azi ake buƙatar su lallashi mutane, su yi wa'azi da salo mai kyau. Shi yasa hatta sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama bayan sun musulunta suka ɗauki bakar gaba matsananciya suka ɗora wa kafirai ba sassautawa. Sai Allah ya ce a'a, ku ba a sannu a sannu, ku ma jiya haka kuke. Ya ayyuhal ladzina amanu idza darabtum fi sabilillahi.
يا أيها الذين آمنوا إذا ضربتم في سبيل الله فتبينوا.
Na'am.
ولا تقولوا لمن ألقى إليكم السلام لست مؤمنا تبتغون عرض الحياة الدنيا فعند الله مغانم كثيرة. كذلك كنتم من قبل فمن الله عليكم فتبينوا إن الله كان بما تعملون خبيرا.
Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, idza darabtum fi sabilillahi, idan kuka fita jihadi wajen ɗaukaka addinin Allah, fatabayyanu, ku rinka bincike, ba duk wanda kuka gani a hanya ku raɗe ba. Wala taqulu liman alqa ilaykumus salama ko salama lasta mu'minan. Kada duk wanda kuka gani yayi muku sallama ku ce ƙarya kake munafiki, ba mumini ba ne, yi kai dan mu ƙyale ka. Fa indallahi maghanimu kathira tabtabuna ardal hayatid dunya. Idan kuka yi haka to kamar duniya ce kadai a gaban ku, Allah Allah kuke ku kashe kafiri ku ɗauki kayansa, wanda kuma ba wannan ita ce manufar addini ba. Addini da ya ce ayi jihadi ba wai dan a kashe mutane ba ne ba, dan a tsara kai ne. Asali ma da kafirai ba su taba musulmai ba, ba za a ce musulmai su taba su ba. In kafirai suka ɗauki tsarin su addinin su su bar kowa ya nasa, za a zauna lafiya. Amma sai da kafirai suka tumbatsa bayan suna nasu addinin kuma suka ce musulmi ba zai nasa ba, suna bin sa suna radewa, to sannan Allah ya ce to kai ma karama. Da haka ba manufar addinin musulunci shine kashe mutane ba, manufar addini shine kowa ya tsaya a huruminsa, kowa ya yi addininsa, babu tsangwama. Amma matuƙar kafiri ya ce musulmi ba zai nasa ba, shi kuma ya yadda ya nasa, har yake ƙetaro iyaka ya zo ya kawo hari, to musulunci bai yadda da kaskanci ba, sai ya baka damar ka kare kanka dan ka samu yancin yin addininka. Da haka Allah ya ce idan in kun ga kafirai sun ce salamu alaikum, kawai sai ku bi su da duka, ku ce ƙarya ne munafukai, tsoron mutuwa ne. Wannan ya nuna ba addinin kuke so ku ɗaga ba, abin duniya kuke so ku tara. Fa indallahi maganimu kathira, shi ku Allah yana da ganimomi masu yawa. Ba sai ta hanyar yaƙi ba Allah zai baka kuɗi. Allah sai baka kuɗi ta wata hanyar ba ai yaƙi ba. Taskokin arzikinsa suna da yawa. Sai Allah ya ce kazalika kuntum min qablu, ku sani kuma fa da kafiran ne. Famanna Allahu alaikum, sai Allah ya muku ni'ima kuka shiga musulunci. Da kuma da farko an bi ku an rarraɗe ku, da ba ku kawo yau ba. Kai ma yau da kake kumfar baki kake ganin sai kayi wa dan bid'a kata kata, ba za ka bi salo mai kyau wajen wa'azi ba.
إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن.
Ubangiji ya ce ud'u, kai kira, ila sabil rabbika, zuwa ga tafarkin Ubangijinka, bil hikma, Da hikima. Hikima shine ilimi, ba a wa'azi da jahilci. Duk mutumin da ya ce zai yi wa'azi da jahilci to barna zai, ba zai gyara ba. Domin zai zo abin da Allah ya haramta ya ce halal ne, abin da kuma Allah ya halatta ya ce haram ne, sai ta kwaba aiki, sai ta kwaba aiki. Da haka dole ne mutumin da zai ilmantar da mutane na farko ya zama yana da ilimin. Dole ne mutumin da zai wa'azantar da mutane ya zama yana da ilimi na abin da zai yi wa'azin akai. To sannan kuma wal mau'izatil hasana, yayi kyakkyawan salo wajen wa'azi. Akwai kalmomin da ake gaya wa shugabanni, ba kowace kalma ake gaya wa shugaba ba. Ko shugaban nan ya kai ya Fir'auna, duk inda ka kai da wa'azinka ba za ka kai ya Annabi Musa ba. Duk inda shugabanka ya kai da lalacewa da zalunci ba zai kai Fir'auna ba. Amma ka kalli da Allah zai tura Annabi Musa wajen Fir'auna. Allah ya san Musa fa ulul azmi minar rusuli ne, ba ma haɗi tsakaninsa da Fir'auna. Allah ya san Fir'auna wane ne, shine kafirin da ba a taɓa irinsa ba a duniya kuma ba za a taɓa ba, akfarul kafirina. Amma ka kalli kalmomin da Allah ya ce da Annabi Musa ya gaya wa Fir'auna, tare da kuma Allah ya san Fir'aunan ma fa ba zai karɓa ba. Amma kai yau da kake wa'azi kana da garantin gobe ba za a karɓa ba? To me yasa baka biyo hanya a karɓa ba? Da Annabi Musa da dan uwansa Fir'auna ya ce izhaba ila fir'auna.
اذهبا إلى فرعون إنه طغى فقولا له قولا لينا لعله يتذكر أو يخشى.
Allah ya ce da Annabi Musa da dan uwansa Fir'auna izhaba, ku tafi ku biyun, ba ma ku tsaya inda kuke ba, domin in kana masallacinka kana ta wa'azi baka da garantin ma saƙon ya kai bila, zato kake yi, zato kake. Amma shi Annabi Musa da dan uwansa Fir'auna ta aka ku tafi, ku je har gidansa ku same shi, ku je har gidansa ku same shi. Ka ɗauka shugaban ƙasa kowane labari yake ji? A kowane labari yake ji ba. Da yawan labarai shugabanninmu ba ji suke yi ba. Wani lokaci ba laifinsu ba ne ba su ji ba, wasu ne ba sa son su ji. Dan in sun ji sun san za a samu matsala su a wajensu, miyar su za ta lalace, ƙashin miyar da suke samu za su rasa. Haka masu kai labarin duk yadda suka san labari mai kyau take sai sun daɗe sun gurɓata.
Amma duk da haka Allah subhanahu wa ta'ala
Za mu rusa ƙasar mu da kanmu. Abinda
Ba nan nake ba. Amma har yanzu a arewa ba mu wuce idan 'yan siyasa suka je mu rinka zuwa muna neman ragon suna ba. Har gobe. Kaga mutum ya zo da sassafe duk dukun asala jira yake wannan ya fito wai an masa haihuwa ragon suna yake. Idan Allah ya ga dama ciki zai iya zama kamar atishawa. Ka san atishawa ce ba a shirya wata. Har ci ta fitar da ita. To in Allah ya ga dama duk masu da ke ciki a yau kamar atishawa za ta fita. Amma Allah ya baka da matar da ke ciki sai da ta wata 9 da kwana 9. Wai da ka shirya kuma kai cikin ba ka san kayanka. Amma ba ka shirya ba sai wanda rabin da bai yi ciki ba rana ta ka zo ka ce maka ba da rabon suna. Kai ka zo da rabon suna, wancan ya zo da rabon suna, wancan ya zo da zai ƙara aure a bashi sadaki. Wanda yake nuna sun gane mahaukata ne. Ba abin da ke gaban ku sai rabon suna. Wai ko a shari'a musulunci rabon suna wajibi ne? Ya kai kai saboda baka san yancin ka ba? Ragon suna bai kai ka zubar da kimar da Allah ya maka baka je ka roki wai a baka ragon suna. Ba inda shari'a musulunci ta ce ragon suna wajibi ce, ba wajibi ba ne in dai ba hali. Amma da yawan mutanen mu hankalinsu hankali ne na 00 ma, ba wai zancen 90s ko 80s, 00. Duniya ta yi gaba amma tunaninmu na baya ne, na baya ne. Shi yasa duniya za ta yi ta gaba amma ana barin mu a tasha. Kuma wallahi wannan yanayin da muke ciki ba ta ratsi ba ne zai gyara mana shi. Zafin kai ba zai gyara mana shi ba. Ka san shi talaka, wannan ni ma talaka ne. Amma talaka yana da wata ɗabi'a, haka kawai yake jin haushin mai kuɗi. Me laifinsa? Yayi kuɗi. Talaka yana da wata ɗabi'a, haka kawai yake jin haushin mai mulki. Me laifinsa? Yana mulki. To ya ƴan uwa, mu rinka sara muna duban bakin gatari. In yau talaka ne kai kake jin haushin masu kuɗi saboda baka da kuɗi, to gobe za ka yi kuɗi. In yau dan baka da mulki kake jin haushin masu mulki ba gaira ba dalili, shegu kaza kaza kaza, wani laifi suka yi maka saboda Allah ya musu kuɗi ko saboda suna da mulki, to kai ma gobe za ta iya juyowa kanka. Kuma da wannan muke kira ga su manyan wannan ƙasa tamu masu albarka, har yanzu mune muku fatan alheri, amma muna gaya muku magana ta gaskiya, ku daina kamfen da ziga talakawa wajen su ci mutuncin junanku. In za mu faɗi magana ta gaskiya, gwamnatin baya kan ta karɓi mulki ko gwamnatin yanzu kan ta karɓi mulki ta yi kamfen makamancin wannan, ta nuna insecurity laifin gwamnati ne, ta yi kamfen da abubuwa irin wannan, an tunzura talakawa sun yi ta maganganu. To kaga Allah kenan a kusa kusa, ba a je ko ina ba. Makamin da kuka ci zaɓe da shi akan ƴan uwanku, yau da shi za a ci zaɓe a da shi akan ku. To ya kamata dukanmu mu dawo mu yi karatun tanatsu. Talaka ka gane a daina wasa da kai wajen biyan wasu bukatu na son zuciya. Su ma manyan ku ji tsoron Allah, abin da kuka san ba gaskiya ba ne ku daina zuga talaka kuna ce masa kaza ne. Ai yanzu gwamnatin APC ce, jiya kuma an ce ta PDP, to gobe kuma ba mu san tawa za a ce ba. Haka mu gaya wa kanmu gaskiya, nu'ibu zamanana wal aibu fina wa ma li zamanina aibun siwana. Kullun in musiba ta faru sai mu ce wane ne wane ne, ba wata musiba da ta wuce kanmu. Mu ne musibar kanmu da kanmu, mu ne bala'in kanmu da kanmu, mu ne marasa gaskiya, marasa imani, marasa tausayi, marasa tawakkali, marasa mai da al'amari ga Allah. In ba haka ba, a cikinmu ne duk da talaucinmu, mai gyaɗa in za ta sai da gyaɗa sai ta doki gwangwanin gyaɗan yayi sama. Kuma wannan da shi za a zagi shugabanni a ce sun sace kuɗi. Shi gwangwanin gyaɗa kaɗai Allah ya bashi iko a kai, ya lotsa. Mai sai da manja ya dama gasara ya haɗa, amma zagin shugabanni yake yi, shi yana ganin nasa laifin ba laifi ba ne ba. Mai gida ya bar iyalansa cikin yunwa, shi ya fita teburin mai shayi ya ci indomi da kwai, kuma shi ba azzalimi ba ne, ai shi kuɗinsa ne ya samo. Matar gida an bata cefane ta kwange, ta je asibiti lafiyar ta za a duba, amma an rubuta mata maganin 500 ta ce a ƙara 0 ya zama 5,000. Ita ba azzalima bace, ita adala ce, ai kuɗin mijinta ne, kuɗin banza ne. Wallahi summa tallahi in ba mu gyara wannan mummunar ɗabi'a ba, wallahi ba za mu ga da kyau ba. Ubangiji ya ce wa kadhalika nuwalli ba'd adh-dhalimin ba'dan.
وكذلك نولي بعض الظالمين بعضا بما كانوا يكسبون.
Allah ya ce wa kadhalika, irin haka ne, nuwalli ba'd adh-dhalimin ba'dan, muke ɗaukan manyan azzalimai mu dora akan ƙanana, bima kanu yaksibuna, saboda miyagun ayyukan su duk gaba ɗaya.
ذلك بأن الله لم يك مغيرا نعمة أنعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم.
Inna Allah
إن الله لا يغير ما بأنفسهم.
Ma biqaumin.
إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم.
Allah ya ce zalika, haka al'amarin Allah yake, bi anna Allah, domin shi Allah, lam yakun mughayyiran ni'matan, ba zai taba canja wata ni'ima ba, an'amaha ala qaumin, da yayi ni'ima da ita akan wasu mutane, hatta yughayyiru ma bi anfusihim, sai in su suka canja. In kuka ga kuna zaman lafiya kun koma tashin hankali, to ku kuka saba wa Allah, domin yana da ka'idojin da in kun kiyaye zai baku ku zauna lafiya. Amma kuna sabawa, Allah bai da da a cikin kowa. Allah bai da da a arewa, bai da da a kudu, bai da ɗa Bahaushe, bai da ɗa Kanuri, bai da ɗa Basakkwace, bai da ɗa Bayarabe, bai da ɗa Inyamuri. Da haka Allah ya dammara kowace ƙasa ba damuwarsa bace ba. In kun zauna lafiya kun bi dokarsa, amma wallahi kuka saba masa, wallahi kowa sai ya ji a jikinsa. Gwargwadon inda aka fi kiyaye dokarsa, gwargwadon inda zai ɗaga wa kafa a zauna lafiya. Gwargwadon inda suka fi yin ya kamata, gwargwadon inda zai basu su zauna lafiya. Domin Allah bai da surkai, ballantana a ce zai ji kunyar surkansa. Bai da iyayen mata, bai da ɗaya, bai da mariƙan ƴaƴa, bai da maƙota, bai da kowa, kowa nasa ne, kuma kowa in ya saba masa zai iya wance kali da shi. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah baya canja wani yanayi da mutane suke ciki sai sun canja da kansu. Idan muna cikin wahala, in muka canja muka koma ga Allah, muka rinka yin abin da ya kamata, muka rinka kwatanta adalci, muka jaddada imani, wallahi cikin sauƙi Allah zai canja mana. Amma wallahi matuƙar muka ce ba za mu canja ba, muna ta suruta surutan banza, wancan ya zagi wancan, wancan ya tsine wancan, wallahi maganar banza muke. In za mu shekara miliyan, Allah ba zai saurare mu ba, kuma shi ba zai gaji ba, sai dai ku ku gaji. Ba yi da asara a kamusin Allah, ba wani abu sunansa asara. Mu muke da asara, mu ne muke rasawa, mu ake kashewa, mu muke rashin dukiya, mu muke rashin ƴan uwa. Amma shi Allah ba abin da yake rasawa subhanahu wataala. Da haka malamai masu girma masu daraja, ku ne hasken al'umma, ku ne fitilar al'umma. Ku kiyaye kada makiya su yi amfani da ku su jefa al'umma cikin bala'i. Ku kiyaye kada ku biya buƙatar ƴan ta'adda makiya na ƙasar ciki da waje ba tare da kun sani ba. Kar ku damu da sai kun burge mutanen da ba su ma san ina suka fito ba, ina suka dosa ba. Duk mutumin da sai ka zagi wani sannan yake jin daɗi, wannan banza ne, kar ka biye masa. Ba abin ka biya bukatarsa ba ne ba. Duk mutumin da yake ganin wai matsalar Najeriya matsalar wasu ne babu shi a ciki, to ma bai san matsalar Najeriya ba, bai ma kama hanyar gyaran ta ba. Da haka wannan hatsaniya da take faruwa a Najeriya, ya kamata mutane su yi karatun ta nutsu. Ya kamata mu gane yanzu ne muke buƙatar manyan mu su haɗa kai fa. Yanzu ne muke buƙatar masu mulki da malamai su haɗa kai fa a samu mafita. Ba yanzu ne muke buƙatar a zagi wancan, a ware wancan, a kore wancan ba. Inda haka ne ba inda za mu kai. Amma kai kana goyon bayan malam wani, a'a ni ina goyon bayan ɗan siyasa wani, in ina a ware, wallahi ba za mu haifi da ɗa mai ido ba. Dukkaninsu namu ne, waye ba namu ba? Dukkaninsu ƴan adam ne, kowa yana iya kuskure. A hau teburin sulhu a sasanta a gyara. A yi magana ta hankali, maganar da manya za su yi ta a ɗaki ba a buƙatar sai an fito da ita ma mutane a gari sun ji ta. Wai dan Allah ba zai ɗau zame mana abin izina ba, ba mu kaɗai muke zaune a Najeriya ba, kowace al'umma take kamar mu. Me yasa mu al'ummar mu kullun al'amarin mu a haka yake? Ba a samun saɓani a ƙasashen Yarbawa? Irin yadda ake gyara saɓani a arewa haka ake gyara shi a ƙasashen Yarbawa? Ba a samun saɓani a ƙasashen Inyamurai? Irin yadda suke gyara matsalolinsu haka muke gyara matsalolin mu a arewa? Me yasa muka zama haka ne? Ya kamata mu tambayi kanmu fa. Akwai matsala fa. Akwai matsala fa. In ma hakan ne, su mutanen kudu suna cin moriyar ɗanmu, mu kuma muna tsine mar. To ina hankali yake a nan? Ina hankali yake a nan? Wallahi summa tallahi akwai takaici a tare da mu in dai ba mu daina abin da muke ba, in dai ba mu shiga taitayin mu ba, sai muna gaya wa kanmu gaskiya ko za ta yi mana daɗi ko ba za ta yi mana daɗi ba. Malamai sai kun daina yadda da ku burge talakawa don ku wargaza ƙasar ku. Ku daina yadda da sai an muku kabbara don ku faɗi maganganun da bai dace ku faɗe su a gaban mutane ba. Maganganu ne da ya kamata ku je ku gaya wa shugabannin nan ku da su.
In sun ji ruwansu, in ba su ji ba, kun sauke nauyi a wajen Allah. Ku yi amfani da salon Annabi Musa da Harun, faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Amma su kullun talakawa idan malami ya fito ya irin wannan bambamin shine mai gaskiya. A'a, akwai maganar da malami zai faɗa gaskiya ce. Akwai maganar da malami zai faɗa ko da gaskiya ce ba nan ne mahallinta ba. Likulli maqamin maqal. Likulli maqamin maqal. Akwai maganar da gaskiya ce in ka faɗe ta a wani waje ta tashi daga gaskiya ta koma cin mutunci. Ta tashi daga gaskiya ta koma rashin kunya. Ta tashi daga gaskiya ta koma cin fuska. Ya danganta wa ka gayawa, a ina ka gaya masa, wace hanya ka bi wajen gaya masa. Ba mu ce ba a yi wa shugabanni wa'azi akan mumbari ba, amma da wace siga, da wace siga, kuma wani irin wa'azin. To wannan shine, wannan ita ce ka'ida ta addinin musulunci. Allah madaukakin sarki ya ba mu lafiya da zama lafiya. Allah al'amuranmu da suke tarwatsewa, ya Ubangiji dan rahamaka da jin kanka ka haɗa mana su. Allah shugabanninmu ka haɗa mana kansu. Allah ka shirye mu ka shirye su. Allah ka ba su masu shawara ta gari. Allah Najeriya ƙasar mu ce, ba mu da wata ƙasa sama da ita. Ya Ubangiji ba mu da wata damuwa in dai ta ƙasa ce da ta wuce damuwar Najeriya. Ya Ubangiji ka shiga cikin al'amarin Najeriya, ka haɗa mana kudancinta da arewacinta, ka haɗa mana shugabanninta da mabiyanta, ka haɗa mana malamanta da ɗalibanta, ka haɗa mana masu kuɗinta da talakawanta. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Da haka Ubangiji subhanahu wataala ya mana wa'azi akan cewa lallai cikin mutane akwai wanda za su yi imani, wani ba yanzu ne lokacin imaninsa ba sai nan gaba, wani kuma sai nan gaba ne zai yi imani. To kaga wanda kace dole ya imani a yau kuma Allah ya kaddara masa sai gobe zai yi imani, kaga kayi gaggawa. Allah ya fi ka hikima. Wa minhum man yu'minu bihi wa minhum man la yu'minu bihi. Cikin mutane akwai wanda zai yi imani yanzu, akwai wanda kuma har abada ba zai yi imani ba. Wa rabbuka a'lamu bil mufsidina, ubangijinka dai shine mafi sani dangane na mabarnata. Lokaci yayi, to insha Allah za mu dakata a nan. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada. Abinda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah. A'a, haka na musamman ni na cikewa ne.
صلوا على النبي الكريم.
Sallallahu alaihi wa sallam.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك وتوفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين واجعل جنة الفردوس مثوانا. اللهم ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. Ya Allah ka san mu, ka san buƙatar kowane ɗaya daga cikin mu, Allah ka biya mana. Ya Allah ka san mu, ka san buƙatar kowane ɗaya daga cikin mu, Allah ka biya mana. Ya Allah ka san mu, ka san buƙatar kowane ɗaya daga cikin mu, Allah ka biya mana. Babbar buƙatar mu gare ka ya Allah gafara da shiga aljanna, Allah kai mana wannan arziki. Ya Allah ka san mu, ka san damuwar kowane ɗaya daga cikin mu, Allah ka yaye mana. Babbar abin da muke tsoro ba kamar shiga wuta, Allah ka kare mu. Allah gafarta wa iyayenmu da malamanmu da surukanmu da abokanmu da matayenmu da ƴaƴayenmu da duk wanda suke da haƙƙi akan mu wanda suka riga mu gidan gaskiya. Mu da muke raye idan cikawar mu ta zo, Allah ka sa mu cika da imani. Ya Allah muna roƙonka ka zaunar da Najeriya lafiya. Ya Allah ka dawo mana da zaman lafiya wannan ƙasa. Ya Allah ka dawo mana da zaman lafiya wannan ƙasa. Ya Allah ka dawo mana da zaman lafiya wannan ƙasa. Ya Allah mun tabbatar ba za mu iya ba, kai ke da iyawa, Allah ka iyar mana. Ya Allah mun fidda tsammani daga kowa, mun dawo zuwa gare ka, kai kadai zaka iya, Allah ka kawo mana zaman lafiya. Ya Allah ka shiryar da shugabanninmu. Ya Allah ka ɗaura su akan daidai. Ya Allah ka sanya su akan abin da zai zama alkhairi wa ƙasa da addini. Ya Allah muna roƙonka ka kare su daga dukkan sharri na masu shawara ta banza. Ya Allah muna roƙonka ƴaƴayenmu da ka ba mu da waɗanda ko za ka ba mu nan gaba, Allah ka sa su zama masu albarka. Ya Allah ka sa su zamanto abin alfahari gare mu. Ya Allah ka sa su zamanto abin alfahari ga musulunci. Ya Allah ka sa su zama abin alfahari ga musulmai. Ya Allah muna roƙonka duk wanda yake da buƙata, Allah ka fi mu sanin buƙatar tasa, Allah ka biya wa kowa buƙatarsa. Ya Allah muna roƙonka ka wadata mu wadatar da babu talauci bayanta. Ya Allah ka azurta mu arzikin da babu talauci bayansa. Ya Allah ka azurta mu arzikin da ba kashi bayansa. Ya Allah ka wadatar da mu da kanka, Allah kar ka wadatar da mu da wani abin halitta ƙasashe.
Ya Allah, karka alakanta mu da wani abin halitta ƙasashe. Ya Allah, ka wadatar da mu da kanka ya Allah. Ya Allah, muna roƙonka, cikin mutane akwai marasa lafiya, ya Allah, waɗanda suke kwance a asibitoci, Allah ka ba su lafiya. Waɗanda ke fama da rashin lafiya suna kwance a gidaje, Allah ka ba su lafiya. Waɗanda ke yawo da jinyar a jika, Allah ka ba su lafiya. Mu da ke da dama dama, Allah ka ƙare mu da lafiya. Ya Allah, muna roƙonka, iyayenmu da suka haife mu, suka yi mana tarbiyya ta addinin musulunci, tarbiyya ta Alƙur'ani, Allah ka gafarta waɗanda suka rigaye mu a cikinsu. Waɗanda muke tare da su, Allah ka ƙare su da lafiya. Allah ka ƙare su da lafiya. Allah ka ƙare su da lafiya. Malumanmu da suka karantar da mu, suka yi mana tarbiyya ta ilimi, tarbiyya ta Alƙur'ani, ya Allah, muna roƙonka, waɗanda suka rigaye mu daga cikinsu, Allah gafarta musu. Waɗanda muke raye tare da su, Allah ka ƙare su da lafiya. Allah ka ƙare su da lafiya. Cikin bayin Allah akwai waɗansu waɗanda ba za mu taɓa mantawa da su ba, ya Allah, ka san su waye muke nufi. Ya Allah, ka fi mu sanin buƙatocinsu, Allah ka biya buƙatocinsu. Ya Allah, ka kare su da kariyarka. Ya Allah, ka biya su ladan girmamawa. Ya Allah, sun mutunta mu dan littafinka, ya Allah, ba mu da abin da za mu biya na mutuntawa, Allah ka biya su. Ya Allah, sun ƙaunace mu domin littafinka, ba mu da abin da za mu biya domin ƙauna, ya Allah ka biya su. Ya Allah, sun kyautata mana domin littafinka, ba mu da abin da za mu biya kyautatawa, ya Allah, kai kake da abin biya, Allah ka kyautata musu. Ya Allah, muna roƙonka ka albarkaci zuriyarsu. Ya Allah, muna roƙonka Allah ka albarkaci iyalansu. Ya Allah, muna roƙonka ka albarkaci dukiyarsu. Ya Allah, muna roƙonka ƴan kasuwanmu, Allah ka ƙara albarka a cikin kasuwancinsu. Abubuwan da ake fama da su na matsaloli, Allah ka warware. Abubuwan da ake fama na matsaloli, Allah ka warware. Ya Allah, kai ne kake da abun warwara, ya Allah ka warware mana damuwoyinmu. Ya Allah, muna roƙonka alkhairin da muka iya tunawa muka roƙe ka, ya Allah ka bamu. Ya Allah, alkhairin da bamu iya tunawa muka roƙe ka ba, gazawa ce ta mu, Allah karka haramta mana. Ya Allah, muna roƙonka sharrin da muka roƙe ka tsari daga shi, ya Allah ka tsare mu. Ya Allah, sharrin da bamu roƙe ka tsari daga shi ba, ya Allah gazawar mu ce, Allah karka same mu da shi. Mai martaba Sarkin Bauchi, ya Allah ka kare shi da lafiya, Allah ka kare shi da daraja, Allah ka kare shi da ɗaukaka, Allah ka kare masa mutuncinsa, Allah ka kare masa sarautarsa, Allah ka biya ladan ƙauna, Allah ka biya ladan mutuntawa. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya bi an gidan Allah subhanahu wata'ala ya biya mana buƙatunmu na alkhairi. Allah subhanahu wata'ala ya sa mu gama lafiya. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. Ya Allah, akwai wasu bayi naka da suka ce mu roƙa masa kai, Allah, suna buƙatar haihuwa ne a wurinka, kai kake iya bada haihuwa ba.